قناة الموعظة السلفية تقدم.
قال: وكان إذا أراد أن يصلي الفريضة نزل فاستقبل القبلة. Kenan ina son ya yi sallar farida, zai sabka akan dabbar shi, sai ya diba qibla. Nan kamar yadda na gaya muku darsin da ya wuce, mutane da yawa suna jahilci nan, sai ga suna akan tahiya, sai su yi me? Sai su yi sallah akan a cikin mota ko abin da ya, in dai kana da imkan na sabka, za ka yi sabka me? Ka yi sallah. Wannan shine wajibi akan ka, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi kenan, zai sabka sai ya sallar farida. Amma in dai nafila ne, la bas, kana bisa dabbanka kai nafila. قال: وأما في صلاة الخوف الشديد فقد سن لأمتي أن يصلوا رجالا قياما على أقدامهم أو ركبانا، كما يدعى الله سبحانه وتعالى: فإن خفتم فرجالا أو ركبانا. Kenan in kun ji tsoro, ai kuna cikin me? Kuna cikin yaƙi, tunda akwai halat, akwai al-ahwal na me, sifofi na sallan me, sifofi da manzo sallallahu alaihi wasallam salatul khawf. قال: وأما في صلاة الخوف الشديد فقد سن لأمتي أن يصلوا رجالا قياما. Kenan su yi sallah me? Rijalan, suna me? Tsaye. Qiyaman, suna tsaye, rijalan kaman ba a ce nan mazaje ba, ana dai daman yaƙi na me? Na maza ne. Kenan shi yana khata kin da ake ciki, sai a sami mata me? Soje. Walaysa dhakaru kal untha. Mace yana cikin fawariq, mace ba ta zuwa yaƙi. Dan shi manzo Allah sallallahu ya ce: wala kunna jihadun la qitala fi. Yace kuna da jihadu da babu kashe juna ciki, shine me? Hajji. Dan shi malamai sun yi mana wannan ma, akwai Sheikh yana da risala kan wannan, fi tajnidin nisa. Wannan akwai mafasid da yawa ciki, akwai mafasid da yawa ciki, mace shiga maza. Asalin awwal mas'ala kin ma khata. لعن الله ماذا؟ المترجلات من النساء والمتخنثين من الرجال. Allah subhanahu wa ta'ala ya la'anta me? Mazaje da suke kama da mata, da mata suke kama da maza. Kuma duk mace da ta shiga cikin kayan nan sai kaga tahiyanta ya sake. Namiji da ya shiga cikin kayan mata sai kaga tahiyan shi ya sake. Ko ba haka ba ne? Yanzu wanda ya sa buje ko ya sa robe, wani irin tahiya kake zo kaga yana tahiya? Na maza? Ha? La. Mace da sata wannan tunikin nan sai ga tana tahiya tana ga ita me? Ta kai ta kawo. Wannan mafsada kabira cikin wannan, bai kamata ba cikin ƙasashen musulmi ana wannan. Yanzu har da mamlaka ana yin wannan. Mace ta ta kwana cikin me? Ko ta wai tana gadi. Shay mushin jiddan. Sallallahu salamatu wal afiya. Kenan nan da ake cewa rijalan, dama rijalikin ne, ana rijalan ai ala arjulihim, akan me? Kafafuwansu, qiyaman suna tsaye, ala aqdamihim, ko ala aqdamihim aw rukbana, ko ko me? Suna akan abubuwansu na hawa. Qala mustaqbili alqibla aw ghairi mustaqbiliha, sawa'an suna dibin qibla ko ba su dibin qibla. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Kenan nan babu sai kace sai dai ka dibi qibla, a'a. Tunda kana dibin qibla yana wa ba sai maki in ka zo maka bayan qibla ma. Ha? Kenan wannan babu, kana sallah amma kana waiwaya ko ina. Qala me? وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا اختلطوا فإنما هو التكبير والإشارة أو الإشارة بالرأس. Yace in an cuɗu cikin yaƙi kenan kawai takbir ne, sai dai me? Nuni da kai, ana ishara. Wa kana yaqul: ma bayna al-mashriqi wal maghribi qibla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa tsakanin mashriq da maghrib qibla, sama tsakanin me? Mafitan rana da faɗuwar rana qibla ne. Wannan an same shi ga da yawa daga sahabbai, daga Umar da Ali da Ibn Abbas da Ibn Umar, duka kan cewa me? المغرب عن يمينك والمشرق عن يسارك، فما بينهما قبلة.
Nan yadda aka rawaito akan Ibn Mubarak ya ce cewa wannan yadda ake nihi kamar na'am a ce maka bainal mashriq wal maghrib qibla, kamar na'am, amma yurad bihi al khas, manzo sallallahu alaihi wasallam khas, kamar wanda suke Madina tsakanin maghrib da mashriq menene qibla ne gare su, ka gane? Kenan wa'anda ba nan suke dibi ba su ko wajen qiblan su ba haka take ba, tunda Ka'ban ne gashi nan, ka gane? Ya ce mashriq nan, maghrib nan, ka gane? Su wanda yake nan kenan shi tsakanin mashriq da maghrib qibla ne gare shi. Kenan wanda suke nahiyatai su ko aksikin ne. Dan shi malamai suka ce kamar wanda bai haram shi na'am wajibin shi shine ya nuhi wajen Ka'aba, amma ba dole ba ne ya samu ainul Ka'aba, ya samu daidai Ka'aba kin. In an ce qibla in harafa yaminan aw yasaran shay'an yasira ba matsala, amma wanda yake cikin haram shi dole isabat al-ain, dole ya isabe Ka'aban da kanshi. Yace wa qala Jabir: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في مسيرة أو سرية فأصابنا غيم فتحرينا واختلفنا في القبلة فصلى كل رجل منا على حدة. Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ya ce sun kasance suna cikin tahiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko sariya. Sariya shine mutane da ba su da yawa da za su yi yaki, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike su su tai su yi wata muhimma, wani mission haka. Qala fa asabana ghaim, sai ghaimu ya same su, shine mi girgije da zai sami ba za ka ga, zai sa abun ayi duhu ko ba za ka ga wata ba. Qala fataharraina wa ikhtalafna fil qibla, sai kowane yayi ijtihadi ya san ina ne ake dibin ayi sallah. Qala fa salla kullu rajulin minna ala hida, yana wasar da suka yi saɓani, ko wannan ya ce nan, wannan ya ce ake to kenan kai wanda kake gani ba ni nake gani shine qibla ba, kai ma haka kenan kowa ya sallah akan me inda yake gani cewa qibla ne. Faja'ala ahaduna yakhuttu bayna yadayhi qala lina'lama amakinana, kowane cikin mu sai yayi mi yayi shaida a gaban shi. Wannan ba yayi shi ba ne dan ya doke su sutura yadda wasu suke zato sutura, dole ya zama wani abu mushakhas tsaye. Kenan kowane sai yayi mi alama, ya ji alama gaban shi, ya ce lina'lama amakinana, dan mu san wurin da muka yi sallah, kowa ya san ina ya diba yi sallah. Falamma asbahna nazarna fa idha nahnu sallaina ala ghairi alqibla, da sai ya zo ashe ba wanda ya samu qibla, kowa ya sallah ba. Qala fa dhakarna dhalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam falam ya'murna bil i'ada wa qala ajza'at salatukum. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da muka bashi labari sai ya ce sallan ku yayi, bai umurce mu ba mu sake sallah. Na shi nan wasu malamai suka ce kenan wannan ke nihi wannan istiqbalul qibla ba sharadi ba ne na sallah, bal wajibi ne na sallah. Tunda da sharadi ne da sai an sharadin nan sai ka kawo shi, kamar yadda mi arwalla sharadi ne, in kai sallah ka mance baka arwalla ba, ai dole sai ka sake arwalla, sai kai arwalla, sai kai sallah. Wasu malamai sun tayi akan wannan suke gani, amma yawanci suna kawo shi akan cikin shurut mi na sallah. To ce tunda sharadi ko ka mance shi ne mi jahilan aw nasiyan, dole kai i'ada, a gane. Amma nan ga sun yi ijtihad, malamai suka ce za a yi istisna wannan inda mutum ya yi ijtihadi ko ya tambaya an batar da shi, kenan shi nan bai da mi an batar da shi, nan sallar shi ta yi. Abun takaici sai ka ga 'yan musulmai yadda za ka ga cikin Qur'ani ba a iya Qur'ani ba, haka ka tambayi qibla wallahi za ka ga mutane ba su sani ba. Akwai wani abokinmu da muka zamna Misra tare, yanzu ma yana nan. Wataran ya kaura daga gida zuwa gida, shine sallah ya kai magriba, to muna so mu san ina ne qibla dan matar shi ta samu ta yi sallah. Wasu samari na sun kai 11 ko haka dai, ƴan mata da ƴan maza dai, kaman na fami ne suna sama. Sai muka tambaye su ina ne qibla, ba wanda ya san qibla cikin su. Wallahi suka fara kama ƙauna ce nan wani abin da sai da ya musu zan musu kumiya. Ka diba ɗiyan musulmai ma, mutum sun kai tara ko wani 11, Ba wanda ya san kibla cikin su. To wannan yana alkhairi. Ko duk ɗiyan musulmai ne. Za ku fara kama ka wannan shi na wannan ce ko ku bari. Suna ko ba da kaza su. Ka gane? Waɗannan ai bai kamata ba. Kenan haka ne in ka zo wuri, ga ka ce kai kullum haka kuke dibi ku yi sallah. La, ka tambaya ina ne qiblan, tunda in kai sallah ba mi ba qiblan ba ne za ka sake. Na taɓa wannan a ambassade na Niger, na ta kawai na ga wani tafi haka. To ina za ban samu sallah ba. Ni kawai ashe tafi yin aksal qibla ne, reverse na qibla ne, ba san an aje shi ne menene, ni dai na yi sallah ne. Kawai na gama wani ce, ai malam, qiblan nan take bayan ka. Kaga kenan wannan mi, tunda ni na zo ban tambaya ba, kenan ban da sallah. Amma in mutum ya yi ijtihadi sannan ya zo maka cewa baka samu qibla ba, wannan sallaka mi, sallaka ta yi. Kamar yadda wannan taharrau, to yi tahariya, kirdado ko? Kirdado, taharri, tayyib. An ce sun yi kirdado dan su san ina ne qiblan yake, kenan sun yi ijtihadi. Sai ce kana yusalli nahwa Bait al-Maqdis wa baina al-Ka'ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah nahwa Bait al-Maqdis wal Ka'ba baina yadayhi, kuma Ka'ban gashi nan a gaban shi. Qabla an tanzila hadhihi al-aya, kafin wannan aya ta sauka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa dan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abun da aya bata sabko mishi ba, ya yi son ya wafaqa ma mi ahlul kitab, inda aya bata sabko mishi ba. Kai qala قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. Allah subhanahu wa ta'ala ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum yana dibin sama, yana so a ce mi ya ɗauki qibla kin ya saba ma wannan ahlul kitab, a ce qiblan shi ila al-Ka'ba. Dan shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sako da wannan cewa ayi tahwil al-Ka'ba zuwa mi, al-qibla zuwa wajen Ka'aba. قال: فلما نزلت استقبل الكعبة. قال: فبينما الناس بقباء في صلاة الصبح إذ جاءهم آت فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أنزل عليه الليلة قرآن. نزل عليه قرآن، شيء آية قرآن ya sauka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mi? قال: وأمر أن يستقبل القبلة, an umurce shi ya diba wajen mi? Qibla. Sai manzo wa'annan sahabbai da suke cikin sallah, qala, ya ce musu: fastaqbaluha, ku diba wajen Ka'aba. Wa kana wujuhuhum ila Sham fastadaru wastadara imamuhum hatta istaqbalu al-qibla. Ya kasance, sun kasance suna dibi wajen Sham, tunda Baitul Maqdis ina ne yake? Yana a Sham. Sai suka juya, Imam kin ya juya, sauran duka suka juya. Dan shi malamai nan sun istidlali cewa kenan wanda ya fara sallah, balle in yayi taharri wajen qibla ko ya zo kamar haka, yayi inhirafi, ya dan diba haka, amma akan ilimi ya jina wannan sallah, sai aka ce mishi qibla ba nan ba ne, aka hawwala shi, aka ce ba zai sake sallah ba, tunda wa'annan ba su san cewa mai an canza mai qibla ba, kenan sallan da suka yi ba a ce ba su sake, kenan wannan sun yi bina akan shi mai sallan su ta yi. Kuma wannan kenan ce nihi ana iya karban khabar wahid, tunda mubtadi'a in sun tashi rushe hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, a wannan ai khabar wahid, mutum guda ne ya ba da labari, ai ba za a karba ba. Ka gane? Ba za a karba ba. Wannan ka gane, sahabbai sun zo suna sallah, wanda ya zo ba su labarin mutum guda ne, amma mi sai suka yarda da maganan shi suka bi. Tunda yan bid'a haka suke cewa, dan shi wani da ya tayi da ce wasu cikin asha'ira yake cewa ai khabar wahid ba a amsan shi cikin aqida, ya ce can ƙasashen kafirai ya kira su zuwa musulunci, ya ce amma cikin aqida kuma yana cikin qawaid al-batila da suke assasawa, ya ce in labari mutum guda ne ya zo da labari ba a karban shi cikin aqida. Ya gama bire-biren shi, ya gama ƙa'idodin, suka ce to wala karatun da ya musu sun gane, kina abun tun da haka yake ya koma ya zo da ɗan uwan shi, tun da shi kaɗai ne, kina kamata ga su doki aqida wajen shi.
Za a fara tatbiki da shi kenan. Ha?